A 'yan kwanakin da suka gabata ne aka gudanar da gagarumin maulidi na ƙasar Najeriya wanda ya wakana a babban birnin tarayya Abuja. Babban abin dubawa a nan shi ne, tabbas kowa ya sani ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce mai zaman lafiya da kuma kawo haɗin kai tsakankanin matasa, dattawa da kuma 'yan uwa musulmai baki ɗaya. Babban maulidi da ya wakana, mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, yana ɗaya daga cikin muhimman mutane da suka samu halarta wannan maulidi domin ba tasu gudunmuwa, inda ya wakilci mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wajen wannan gagarumin maulidi. Haka zalika, mai girma tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi shi ma yana ɗaya daga cikin muhimman mutane da suka samu halartar wannan maulidi domin ainihin taya 'yan uwa musulmai wannan babbar rana ta haifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kasance an kai shi a babban birnin tarayya Abuja. A halin yanzu za mu iya cewa tabbas.